Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin littafin namu mai suna Tuntuɓen Harshe, babi na 25. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gashi a lokacin mahaifinta har kuɗi ya saka ya ce ma shugaban makarantar su tabbata hakan ya faru. Shi kansa shugaban makarantar a ƙasar Mr. Campbell yake karɓan oda, kawai dai ba su barin kowa ya san da hakan ne. Wani bin tare da suke munafurcin su. Kusan duk abubuwan da suke aikatawa na shashanci a rayukan mutane shugaban makarantar yana sane. Shi yasa ya taimaka ma Kamila, ya kuma sa hannun su Noah suka shiga abin don sunan wani ƙungiya, da sunan wani ƙungiya, kuma aka cakuɗa exam da Ajaz Asad baya da idda Kamila za ta farfaɗo. Wani wurgi da filo ta yi cikin tsumayi, tana tuno da duk kalaman cin mutunci da yaudara da ta gaya masa a ranar. Take ruwa suke cika mata idanu. Ta yi wani irin filo da ƙafafunta, tana jiyo raɗaɗin zafin duk abin da ya faru. Tambayar kanta take ko anya kuwa Asad zai sake yarda da ita har abada. Duk da yadda take mishi, amma he give her too much freedom. Dukkan tausayinsa da kuma yardansa, ko ba don abin da ta yi wa Asad ba, a yadda ta zaunar da kanta ta yi ta amfani da fuska biyu is driving her go got. Kamar za ta haukace haka take jin zafin abin a ranta. Kuka mai ban tausayi ta fashe da shi. Gashi tana jin matuƙar ƙaunarsa har cikin jininta. A yadda take jin tsananin kishi a kaina a kwana biyun nan yasa a yanzu kam bata musu da zuciyarta ta amince da son shi take kamar ta mutu. A ɓangaren Asad kuwa, tunda na mishi nasiha akan ya daina fita ko ina, sai na ga ba laifi yana taka tsantsan da duk da dama kawu bai bada damar a riƙa saka mishi abinci ba, amma mama ce ta ɗauki risk ɗin kullum za ta sa Zulai ta kai masa kula. A nan shi kaɗai zai sharholiyarsa, hakan kuma bai hana shi jin kewar mu ba. Wani bin yakan zauna a falonsa yayi shiru a ransa yana ta tunanin rayuwa. Babu tantama he missing me a lot har a ranshi. Ya kasa amincewa da cewa yau mun yi kwana 2 a gida ɗaya amma bai ganni ba, ban gan shi ba. Muryata ma sai mun yi waya, kuma a haka ya lura a takure nake amsa shi most time, sai dare muke sakewa. A ransa he really hate that. Da ƙyar ya saba da haka. Ni ma hakan na yi ƙoƙarin haƙuri na kama kaina sosai sabida rashi nan he do feels alone, so alone. Dan a duniyarsa ni kaɗai ce abin alfaharinsa. Ji yake kamar duk halin da yake ciki a duniya ko muninsa ni ce kawai zan zamto madogaransa. Amma da ya ga abin zai dame sa sosai, sai ya tsaida akalarsa waje guda. Tun bayan rabuwar mu a school bai sake tuna Kamila ba, sai yau da ya huce har ya ce zai share ta kawai yayi rayuwarsa. But right now da yake jin kamar a kanta ne aka tsame shi a gida kuma aka raba ni da shi, yake ganin ba zai iya barin ta ci dashin haka a banza ba. Ai kuwa nan da nan ya shiga tsara plan a brain ɗin shi. Smart plan wanda mafarin cin nasarar yiwuwarsa shine bincike akan rayuwar maƙiyarsa. Daga nan komai ya ajiye a gefe ya shiga bibiyar tarihi da labarin Campbell Obasi, his life, his rules and entire mansion life. Duk da tulin tsaro da gidan ke fama da shi, amma a cikin ƙanƙanin lokaci Asad ya sami komai a hannunsa sosai. Yayi amfani da ilimi, kyau, wayewarsa da don kuwa shi ba ƙaramin tantiri ba ne in har ya zamto masa dole ya sa abu a gabansa. Naturally he is so unserious, but if he is serious to ba mai iyawa da shi a yanzu. Babu wani ƙarya da gaskiya.
Babu wani ƙarya da gaskiyar Campbell da baya bibiyarsa, har abokai yake da shi a cikin ma'aikatan mansion ɗin. Most especially Blessing, wacce babu abin da bata sani akan Kamila ba, but nobody really know how he did it all, how he did it. Most time yana gida za a bashi kanun labarai wanda babu ƙarya a cikinsa. By now Fatima abubuwa da yawa game da Kamila. By now ya fahimci abubuwa da yawa game da Kamila wanda da can bai sani ba. Wani bin har abin na thrilling ɗinsa a ransa, yakan ji he just can't wait to deal with her. He don't really care anymore. Sau da yawa in mun yi waya yakan so ya gaya min ƙudurinsa, amma da ya tuna tsana da ke cikin relationship ɗina da Kamila sai ya kaucar. Ya san in ya kawo magananta zan yi fushi, da fushin nawa shine abu na ƙarshe da ba zai so ya gani a duniyarsa ba. Sai tun da wannan lamarin ya afku da yayi tunani sai yake ji a ransa babu masoyiyarsa a duniya kamar ni. But he does want wanna admit yet. Amma a ransa sosai yake jin ƙaunata kuma ya yadda da hakan babu tantama. Wani bin har imagine yake cewa gani nan da shi muna rayuwa mai cike da sakewa da jin daɗi. Yakan zurfafa ya lume har yayi bacci. A wajena kusan kullum haka ne. I miss him, har Allah Allah nake mama tace in je in kira sa wata rana, amma kullum Zulai ake aikawa da ƙyar, sai in Asad ɗin ya ga dama ya shigo sai mu gaisa. Sosai aka sa mana ido. Don ko sakewa muyi hira ba ma samun daman yi a gaban su mama. Haka rayuwa ta ci gaba har a wajen Kamila. A waje ita mutum ce, amma a ɗakinta rayuwa take yi na mahaukata zautattu, duk akan son da take yi ma Asad. Bata sani ba duk abin da take yi tsaf a cikin kunninsa. Sau da yawa zai yi ta dariya, in aka cire masa tausayi sai ya nemi Kamila ya rasa a brain ɗinsa. Bai san ko don abubuwan da ta masa ba ne, amma hakan kawai yake ji har abada ba za ta taɓa dawowa mace da zai so ba. Kawai dan adam da abin da ya tsana sosai, so he hates betrayal a cikin hankalinsa. Ya san ya ba da Kamila damar da ba zai taɓa bata wani ba. Kuma dama an ce opportunity kamar hasken walƙiya ce, muddin ta ɗauke ba za ka sake samun irinta ba. Yau hutunmu ya cika wata ɗaya har da sati 2, komai ya fara dawowa normal, but the more muna ƙara kwanaki, the more Kamila tana jin ba za ta iya ɗaurewa ba sai ta nemo Asad. Ita bata san me za ta ce da shi ba, amma ji take yi sam ba za ta iya ɗaurewa ba bata gansa ba. A cikin kwana 2n nan ba irin tufka da warwara da bata yi wajen neman hanyar da zai sada ta da shi, gashi tana mugun jin fargabar kiran layinsa. Most time takan fito a ganta lafiya lafiya a tsakar gidansu, sai dai yau daga barinta fadar mahaifinta maza maza ta sa aka kira mata mai aikinta Blessing. Ko da suka je ɗakin Kamila ta shiga kulle ko ina, mai aikin ta sha mamaki sosai. Zaunar da ita ta yi yau ba izza ba ɓoye-ɓoye sai tulin tausar da kai. Blessing ta sha mamaki matuƙa da yadda Kamila take roƙonta alfarma akan ta taimaka mata ta dinga fita cikin dare, ko yau ma yanzu za ta je ta dawo ne. Cike da tsoro Blessing ta dubi agogo ta ce 10 p.m. Da ƙyar dai ta amince har ta zauna a ɗakin ta yi luf a kan gadon kamar ita ce Kamila. Ita kuma Kamila ta sace jiki ta fita a mansion ɗinsu babu wanda ya lura. Bibiyar rayuwarsa da suka yi a da can ita da Molly ya sa bata wani sha wahalan gane unguwarsu ba. Bata dai fito daga car ɗin ba, amma har kusa ƙofar gidansu ta sa aka sauke ta. Jikin wani fila ta laɓe, ta daɗe a nan tana waswasin abin yi.
A ƙarshe haka ta haƙura ta koma gida, sai dai kuma tun daga ranar sai bata samu nutsuwa ba. A kullum sai ta yi praying mai aiki ta fito ta zo ta rakuɓe tana leƙe-leƙe ko da ma za ta gansa by mistake, amma hakan bai taɓa faruwa ba har result sheet ya fito a ofis ɗin shugaban makaranta. Ba a saka ranar displaying ba, da ke hutu ma har yau da saura kusan sati 6. To tsabar murna da kwaɗayin abin duniya sai ya sa shugaban makaranta ya keɓe ya kawo soft copy har gidan Campbell ya nuna musu, inda kowa ya nuna tsantsan farin cikinsa ganin Kamila ta komo matsayinta da maki kaɗan. Mr. Campbell kamar zai tashi sama don murna. Kamila tana murmusawa tana nuna alamar murna, ita ma ba wanda ya san cewa she is actually slowly breaking down helplessly in pain and shock. Don ko da shugaban makaranta ya buɗe sheet ɗin, ba damuwarta point ɗinta ba ne, na Asad. Ta yi saurin buɗewa, it is shocking her don bata yi tsammanin ganin null semester ba. Duk iya dauriyarta akan hakan, sanda mamarta ta fahimci ba a daidai take ba. Dinner da aka haɗa domin ta bata wani ci ba, ta nemi izini akan a barta ta je cikin kanta na mata ciwo. Tuni aka kira family doctor nata haba-haba da ita, amma tana ƙyam har suka gama rububin duba jikinta suka gaji suka ƙyale ta. Murmushin dole ma ya ƙi ya bayyana akan fuskanta. Can cikin dare kanta akan filo ta yi rigingine, wani kuka mai azaba mai tsuma da fashewa ta fashe da shi cikin sautin azaba nadama, bata ko damu da wani ya jiyo ta ba. Ta ce, "Me yasa Asad zai ƙi ya rubuta exam ɗinsa duka?" Hakan da ta gani ya dame ta matuƙa fiye da yadda take tunani. Ganin ta gwara ya zage da ya tura mata aniyarta. And this has been the worstest silence answer he gave her a duk ranakun da ta yi kwanan baƙin ciki, bata yi wanda ya kai na yau ba. Haka ba komai ya daɗa nuna mata ba sai hikima da jarumtar Asad wajen bayyana ma zuciyarta cewa abin da ita da family ta suke tsawwalawa suke kuma neman ido a rufe suka ɗauke shi a wani abun, shi a wajensa ba komai ba ne ba. Cikin kwana 2 kacal sanda Asad ya zauce cikin tunanin cikin kwana 2 sannan ta zauce cikin tunanin abin sosai, abubuwa suka soma dagula mata tunani, ga son shi ga kuma lamarin, sai da ta yi tunanin Asad ɗin har ta fice hayyacinta. Neman 'yancin kanta ta daɗe tana binnewa, wanda kwata-kwata bata so ta kawo shi a ranta, sai da ta kawo sa sai ta soma jin rayuwarta akan bauta ake gina shi, sannan babu riba akan abun da take yi. Ta duk inda ta juya sai ta ga fuskar Asad. He became like a perfect demo of her. Shi tamkar littafi ne da ke warware mata amsar tambayoyinta da ta daɗe tana neman amsansu. So will she for once face her reality and be truthful of herself and Asad, koko za ta ci gaba da bin tsarin iyayenta ne har abada? Kwana 2 tana tunanin hakan, a duk da dama bata so kowa ya san komi ba, amma cunkushewar tunaninta da ruɗewar ya sa ta kira Molly a waya ta gaya mata gaskiyar abin da ke a ranta da nadamar da take yi akan Asad. Molly ta yi ƙoƙarin wajen nuna ma Kamila ita wacece kuma waye ubanta, amma so ya riga da ya rufe ma Kamila idanu, cewa take sam ba za ta iya rabuwa da Asad ba. Har Molly ta gaji with much sympathy ta ba ta shawara cewa ta gwada bin zuciyarta, amma tana mai mata gargaɗi akan ta yi hankali kuma kar ta sake a kama ta a gida. A ɓangaren Asad kuwa babu abin da bai ji ba, har zancen result da zancen zaucewarta a kansa duk Blessing ta faɗa masa, don wani babban deal suka ƙulla inda ya ce zai kuɓutar da mahaifin.
Mahaifinta a prison, wanda dama kuɗi da lawyer kawai ake buƙata wanda zai tsaya mata. Tulin shekarun nan bata samu ba. Blessing bata da kowa sai mahaifinta. Ta yi aikin bauta tsawon shekaru 30 a gidan Campbell, amma ba su ko mata wannan halaccin ba. But da Asad ya zo ya nuna mata yana da kuɗi kuma ga connecting ɗinsa da law, sai maza ta zage damtse ta bada haɗin kai. Daga ranar Blessing bata damu da ko tari Kamila ta yi ba. Kamila ta yi tana hankare tana ajiyewa domin sa. A yanzu Asad sosai ya fahimci cewa Kamila za ta ɗau ɗamarar neman yafiyarsa saboda tana son shi. Don haka sai ya ɗau matakai da yawa a ransa, ciki kuwa har da siyo wata ƙatuwar human size cage da haɗaɗɗen ƙosasshen police dog, wanda shi kansa ma da ƙyar suka fara jituwa. Ko mama ta yi tambayarsa akan me ya siyo wannan abun, amma haka ya nace da cewa gadi kawai karen zai masa. Kawu kam ko kula sa bai yi ba. Washe gari Talata da safe Kamila ta farka tare da cikakken bada kanta ƙarfin gwiwar nemo Asad da dawowa da shi rayuwarta, ko da ace hakan shine kaɗai abin da zai ɓoye ma iyaye, abin da zata ɓoye wa iyayenta a duniyarta har abada. A nan kuma da ruɗani muka tashi, don haka kawai kawu ya ce lallai na shirya na bi shi can wajen dangina, za mu yi sauran hutun a can kuma tare za mu dawo da shi. Ranar Asad ya yi ta jan tsaki har sanda mama ta kore shi kwata-kwata a side ɗin. Daɗin da na ji shine bai ɓata ran shi da ni ba. He just asked me to promise him ko me zai faru zan dawo masa akan lokaci. Daga nan har muka bar Kano Asad bai sake jin daɗi a ransa ba. Ranar sai yayi wuf, don a yanzu bai shan wahala aikata komai, musamman ma in zai fita wani wajen. Daɗin ƙarawa, yau da aka bar sa daga shi sai mama, wasu sababbin shopping ya je yayo ma kansa. Babu abin da bai siyo ba, ciki kuwa har da tulin kwalayen sigari da yake saka ran za su hana shi tunanina. Just 2 days da tafiyar mu, ranar misalin ƙarfe 6 na yamma sai ga Kamila ta zo har ƙofar gidanmu tana faman leƙe. Da ƙyar ta daure ta iya tambayan mai gadi asalin gidan, ya mata bayani ta inda Asad yake. Ai kuwa ranar da ta fara zuwa boys quarter da ta shiga, da ke ta riga ta sa abun a ranta, bata ji tsoro ba, har cikin gate ɗin ta tura ta shiga ciki, tana tafiya tana leƙa bayanta uwa ɓarauniya. Har ta yi rabin compound ɗin bata ga kowa ba. Daɗa ƙusa kai take har ta kai bakin window sa. Ta daɗe a nan bata sani ba Asad yana sane da ita, kuma tun zuwanta nan aka gaya masa zata zo ɗin. Sai dai ya barta ta shagala da riƙe window tana leƙe-leƙe. Can bazata ya wani bangaje windon ya buɗe shi da ƙarfi sanda ya tabbata ya buge mata goshinta. Cikin raɗaɗi ta kama kai tana shushushu. Ai kuwa tun kan ta danne zafin da ta ji saukar sha na ruwan ƙanƙara mai azababben sanyi wanda tun daga tsakar kanta ya soma taɓawa har ilahirin jikinta. She can't resist the cool and the pain. Wani numfashin tsoro ta ja a sarƙe ta sake laɓewa a ƙasar window ɗin tana rawan ɗari. Asad yana tsaye sai yayi kamar bai san da mutum ba. Ƙanƙararsa ya sa a bakin shi yana taunawa da wani irin sauti mai kukur-kukur kunne sai ya ƙi sam ya bar jikin window ɗin. Kamila tun tana rakuɓe har ƙafafuwanta ya fara mata zugi, gashi ba tantama ta san tana motsawa dole ya ganta. Wasa-wasa har Asad yayi ta shawagi a nan har sanda ya ɓata mata lokaci ya sa ta kai 9:30 na dare. Ta kuma samu ƙwarin gwiwar fitowa sarari ba. Ƙafafunta da ita kanta ta gaji har ta yi zufar wahala.
Sai can ya kama windon ya kulle, ya bi ya kashe wutar gidan ma gaba ɗaya. Daga nan ta samu damar sulalewa ta bar gidan a hanzarce. Da ƙyar ta samu ta shiga gidansu ba a kama ta ba. A nan bayan jinyar goshin da ta yi har zazzaɓi ne ya so ya rufe ta, dan ba a taɓa watsa mata ƙanƙara mai yawa a kanta ba sai yau.